To masu kallo, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, to a lokacin da wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula na jihar Tillaberi da kuma wasu daga cikin mambobi na kwamitin wanzar da zaman lafiya na jihar Tillaberi suke ganawa da manema labarai a dangane da rikicin da yake faruwa tsakanin shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya na jihar Tillaberi, wato wanda aka fi sani da Ahmadu Haruna Maiga, da kuma tsohon ministir na ƙasa wanda aka fi sani da Kalla Mutari. To idan ba ku manta ba, a kwanakin baya shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya na jihar Tillaberi, Ahmadu Haruna Maiga, ya zargi wasu daga cikin jami'an gwamnatin wannan ƙasa da sa hannu a dangane da tashe-tashen hankulan da suke faruwa a wannan jiha ta Tillaberi. Kuma zargin da za a iya cewa su mukarraban gwamnatin suka musanta, inda suka bayyana cewa babu sa hannunsu a dangane da tashe-tashen hankulan da suke faruwa a wannan jiha ta Tillaberi. To sai dai a wannan lokaci a tsohon ministir na ƙasa wanda aka fi sani da Kalla Mutari, wanda yake yana ɗaya daga cikin wanda aka zarga da sa hannu a wannan tashe-tashen hankula da suke faruwa a wannan jiha ta Tillaberi, ya sanya jami'an tsaro sun kama shi wannan fitaccen ɗan gwagwarmaya kuma shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya na jihar Tillaberin, wato Ahmadu Haruna Maiga, wanda bayan jami'an tsaro sun kama shi sun gurfanar da shi a gaban kotu. Kuma bayan an gurfanar da shi a gaban kotu an karanto masa zarge-zargen da ake masa, wanda kuma bayan an karanta masa kotu ta ba da izini da a kai shi gidan kaso a kulle shi. Wanda kuma har kawo yanzu Ahmadu Haruna Maiga, shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya, yana can a gidan kaso ana ci gaba da kulle shi. To sai dai a daidai wannan lokaci tuni wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula na wannan jiha ta Tillaberi da kuma wasu daga cikin mambobi na kwamitin wanzar da zaman lafiyar na jihar Tillaberi, kwamitin da shi Ahmadu Maigan yake jagoranta, tuni sun fito suna nuna takaicinsu a dangane da wannan kamu da aka yi wa shi shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya da kuma ci gaba da tsare shin da ake yi a can a gidan kaso, inda suka bayyana takaicinsu a dangane da wannan abu da yake faruwa. Kuma suna kira da su jami'an gwamnatin da su yi dukkanin abin da za su yi domin ganin an saki shi wannan a shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiyan wanda aka fi sani da Amadu Haruna Maiga. To sai dai wani abu da ya ja hankali shine an bayyana cewa shi tsohon ministan na ƙasa wanda aka fi sani da Kalla Mutari ya bayyana cewa idan har shi Amadu Haruna Maiga yana so a kotu ta sake shi, to ya zama wajibi ya fito ya faɗa wa al'ummar wannan ƙasa, ko kuma a ce ya faɗa wa al'ummar duniya cewa zarge-zargen da yake musu ba gaskiya ba ne. Wannan zarge-zarge da yake yi sai ya bayyana wa duniya cewa ƙarya ne. Idan har ya yi haka, to ko shakka babu za a ba da izini kotu ta sake shi. To sai dai a wani labari da ya fita na ƙarƙashin ƙasa ya bayyana cewa shi Amadu Haruna Maiga ya ƙi amincewa da wannan buƙata ta shi tsohon minister, wanda suka buƙaci da ya fito ya ƙaryata kansa da kansa a dangane da zarge-zargen da ya musu, wanda suka bayyana cewa idan har ya fito ya ƙaryata kansa a dangane da zarge-zargen da ya musu, su kuma za su ba da izini da a sake shi. To har kawo yanzu dai za a iya cewa wannan dambarwa tana ci gaba da a ɗaukar sabon salo a tsakanin waɗannan jami'an gwamnati da kuma shi shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya, wanda har kawo yanzu ba a san ranar da za a saki shi wannan shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya ba na jihar Tillaberi. Kuma su 'yan gwagwarmaya na wannan jiha ta Tillaberi da kuma wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula suna ci gaba da bayyana takaicinsu a dangane da tsarewar da ake wa shi wannan shugaban kwamitin wanzar da zaman lafiya, inda suka buƙaci da a gaggauta hikansa. Kuma a su ma mambobin da shi Amadu Haruna Maiga yake jagoranta suna ci gaba da nuna rashin amincewarsu da tsarewar da ake masa, inda su ma suke bayyana cewa ya zama wajibi wannan jami'an gwamnati da suka sa aka kama shi da su ba da izini a sake shi domin ya koma cikin iyalansa.